Idan ka ga budurwanka tana wannan halayen da zan gaya maka yanzu, ka ba ta space ta yi tunani, ta yanke hukunci da kanta, ya fi dacewa da ka ci gaba da wannan soyayya. Na farko shine idan kai mata magana a WhatsApp, za ka ga ta maida maka da rubutu kaɗan, rubutu kaɗan, ko kuma ta ce maka ko, eh, okay, ko kuma ta sa maka K guda ɗaya. To wannan alama ne da yake nuna cewa wannan yarinyar ba ta son hira da kai, ta gaji da kai, ta ɗauke ka mashirmaci, boring, ta gaji da kai, ba ta son hiranka. Ƙila dalili guda biyu ne. Na farko shine ta daina son ka. Idan mace ta daina son ka, to za ta ringa yin abubuwa da za ta ringa baka haushi saboda ka ji cewa kai ma ka haƙura, kai da kanka ka haƙura, ka kori kanka. Misali, ta ringa rubutu kaɗan, K ko, ka ji haushi, ka haƙura, ka kori kanka da kanka. Wannan na farko kenan. Na biyu, baka iya hira ba. You understand? Hiranka baka san yadda za ka yi hira ba, ka yi touching emotions nata, shi yasa take ce maka K. Misali, idan ni ne ta ce min K, zan ce mishi, "A'a, you don't need to remind me. I know you have a K leg, habibti." In ta sa min okay, "I don't like okay, I prefer Adidas." Ka gane? Ba na son okay, kamfanin okay, na fi so kamfanin Adidas. A'a, ba sai kin gaya min kina da K-leg ba, ba sai kin gaya min ba, na san cewa kina da K-leg, shi yasa kika ce K. Ka gane? Ina da dabaru da yawa wanda zan maida mata martani saboda ba za ta ƙara reply min ba. Ka gane? Wannan na farko kenan. Na biyu, idan ka ga mace tana nuna maka cewa tana busy, you understand? Ka je gunta ne ko ka kira ta a waya, ta nuna maka cewa tana busy, ba busy ba ne, a'a, tana soyayya da wani ne. Kai ne ta ajiye ka busy saboda ba ta son hira da kai, ba ta son soyayya da kai, amma shi wancan tana ba shi lokaci, tana kiran shi a waya. Kai ɗin ne da ba ta so, shi yasa ta ce maka busy. You understand? Na uku shine tana online, ka mata magana ta gani amma ta ƙi reply, kuma tana online. Wannan yana nuna cewa baka da muhimmanci a gare ta, kuma ba ta son ka, kuma ba ta son ganin ka, ba ta son hiranka, ba ta son baka lokaci saboda ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. Shi yasa tana online ta ga message ɗinka kuma ba za ta yi reply ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Na huɗu shine sai dai ka kira ta ko ka tura mata saƙo amma ba za ta kira ka ba, kuma ba za ta tura maka saƙo ba. Kai kake fara tura saƙo, kai kake kiranta a waya, amma ita ba za ta kira ka ba. To wannan yarinyar da kake ganin ta nan, kai ne kake son ta amma ita ba ta son ka. You understand? Kai ne kake son ta amma ita ba ta son ka. Kai kake mata magana ba ta maka reply. Kai kake kiranta a waya amma ita kwata-kwata ba ta kiran ka. To wannan ya nuna cewa kai ne kake son ta amma ita ba ta son ka. Ya kamata ka san wannan. Na biyar shine ba ta taɓa gaya maka abin da ya shafe ta ba. In kana so ka tambayi abin da ya shafe ta, za ta canja magana. In kana so ku yi hira ita muhimmanci ba ta so, sai ta kawo wani magana daban. You understand? Buƙatunta ne kaɗai, banda buƙatunta kuma ba ta son wani hira. To wannan yarinyar fa ba son ka take ba. Yauwa, ya kamata ka san cewa wannan yarinyar ba son ka take ba. Tana da wani saurayi, tana amfani da kai ne kawai. Allah sa mu dace. Ina littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka samu kwarjini, soyayyan tazara, soyayyar aure, yadda za ka tare mace a hanya, sirrin mallakar mace, yadda za ka tsokani mace ka ba ta dariya. Ɗauki namba na a sama ka min magana, zan gaya maka kuɗin littafi.